Kai dan gata ne? Ita boko barin gaya ma, ka yi ilimin wannan girman kan duka ajiye shi a gefe. Ka ajiye shi a gefe. Musamman irin wannan ƙasar da yanzu ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasa ce da shugabanninta kullum ba tunaninsu ya za a yi talakawa su huta ba, a'a ya za a yi su ƙara yin kuɗi. In ka kalli tasarrufin su kasan akwai hauka a ciki. Yanzu mutumin da yake da biliyan kaza kuma ya ƙarin kuɗi yake nema, kai mai da shi? Kana da biliyan kaza, maimakon a'a abin da ya kamata ya dame ka, wannan biliyan 10 ko biliyan 100 da nake da ita, shin a halali take ko ba a halali take ba? Saboda ranar alkiyama, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce kun san wanda za a yi taflisi ranar alkiyama? Sahabbai suka ce wanda bai da kuɗi bai da kadara. Ya ce wannan talaka kenan. Wanda za a yi wa taflisi mutum ne zai zo ga azumi, ga zakka, ga sallah, ga dukkan aikin nauyukan alkhairi, ya tara lada mai yawa da ladan zai iya qualifying sa a sashi aljanna. Sai dai ya zagi wani, ya yi gulmar wani, ya ci haƙƙin wani, ya ci haƙƙin wani. To sai a ringa ɗebo wannan ladan ana biyan mutane, ana ɗebo wannan ladan ana biyan mutane. Manzo Allah sallama ya ce sai an ƙarar da ladan wajen biyan bashi da zaluncin da ya mutane, kuma sai ya zama mutanen da ya cuta ba a gama biyan su ba, shi kuma yanzu ba shi da lada. A wannan shine bankruptcy shine. To sai kuma yanzu yadda za a biya, dama lahira da lada da alaki ne. Sai a ɗebo zunubinsa gwargwadon zagin da ya wannan, sai a lafta mai. Kaga shi wannan an rage mai zunubi yanzu. Wannan ma sai a ɗebo zunubinsa gwargwadon dukiyarsa da ya ci, sai a lafta mai. Manzo Allah ce sai wayi gari bai da komai sai zunubi. Daga nan sai Allah sai alaki, daga nan sai a wurga shi wutar jahannama. To maimakon shugabanni su damu da kuɗin da suke samu, shin na halali ne ko ba na halali ba ne? To wannan baya gaban su. Kuma lahiran nan fa dole sai an je. Ko ka yi imani za a je, ko ba ka yi imani za a je ba, wallahi sai ka je. Domin da Allah ya ce kullu nafsin da'iqatul maut, in ka isa ka fito ka ce ni ba zan mutu ba. In akwai wanda isa, ba Allah ya ce kowa sai ya mutu ba, to mutum dan taurin kansa ya ce yana da kuɗin da shi ba zai mutu ba, zai yi? To in dai ku zaka je lahira, ka san ku akwai hisabi. Kuma ka san shi Allah ba ruwansa, shi Allah ba APC ba ne da PDP da NNPP. Ka san duk APC, duk shirman da APC ta yi, dan APC sai ya ce gaskiya ne. Duk shirman da PDP ta yi, ta dan PDP ya ce gaskiya ne. Duk shirman da NNPP ta yi, duk shirman da APGA, duk sai sun fito sun ce nasu daidai. To shi kuma Allah ba ruwansa. Kun san wani iko na Allah. Manzo Allah sai sallama kai kalli Fatima ya ce mata an kize nafsaki minan nar fa inni lan ugni anki min Allah shay'an yawm al-qiyamah. Ki tsiratar da kanki daga wuta ta hanyar imani da aiki na gari. In an je lahira bi gama tsiratar da kanki ba, ba abin da zan yi miki. Dan Allah idan akwai wanda Allah zai wa alfarma, wani ya cancanci a shiga, ya shiga wuta, a ɗauko shi a kawo shi aljanna, akwai sama da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Amma yarsa fa da ya ce tsoka ce daga cikinsa, yadda yake son Fatima, amma ce ba abin da zai amfana mata. Kuma ta inda za ku gane Annabi Lut sai dai shekara 950 yana wa'azi. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه أصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. شكرا 950 yana wa'azi, amma da matarsa da ɗansa ɗan wuta ne, saboda su ba su imani ba. Har ya zo yana kera jirgi za a fita, ce da ɗansa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ɗana zo ka hau nan, kar ka zama da kafirai. Ɗan ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Yace masa la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ba fa wani abu da zai tare ka ga al'amarin Ubangiji sai wanda Allah ya rahama. Yana kallo wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mugraqin. Annabi Lut matarsa yar wuta ce, da mata annabi da mata annabi Lut Allah ya dace ce kana ta ta abdaini min ibadina salihin fa kana tahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Ɗan wuta ne. Mahaifin Annabi Ibrahim wuta zai shi. Ammi dan uwan mahaifin Annabi sallama Abu Talib wuta zai shi, saboda bai imani ba. Yazo zai mutu, manzala zai ce masa face ne la ilaha illallah, kalma ce da zama hujja da ita a gurin Allah. Sauran abokan suka zuga shi ta hana shi faɗa. Ammi mun gane nan?
Da manzo Allah ya faɗa ce man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda imaninsa da aikinsa ya hana shi shiga aljanna, to alaƙarsa da wani ba za ta kai shi ba. To kaga shi Allah ba san kai a cikin lamarinsa. Dan Allah kalli Fir'auna. Fir'auna, kalli barnar da Fir'auna ya a bayan ƙasa. Yace ana rabbukumul a'la, wayan kuna da mahalicci ni ne sama. Ma alimtu lakum min ilahin gairi, in kuna da wani abun bauta ban san shi ba, ni kaina na sani. Ya kalli Annabi Musa ya ce alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Yace mu muka rene ka, mu muka taimaka ma, ka zo kai aika aika kai kisan kai. Annabi Musa fa ya ga wannan. Yace ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa taliya ila ilahi Musa wa inni la'adunnuhu kadhiba. A gina mai tsani je can gurin Allah annan Musa. Kai ya ce alaysa li mulku Misra, wai garin Misra ba mulki na ba ne. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan ƙoramar ba a ƙarƙashin iko na take kai kawo ba. Afala tubsirun, ba ku gani ne? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, ban fi wannan annan Musan alkhairi ba, dan ba zan iya cewa annan Musa wulakantacce ba. Wala yakadu yubin, wanda baya iya bayani. Kai wata nan ka samu Qur'ani na fassara Hausa ko na Malam Gumi ko na Dr. ko Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo, ka je ka ɗauko suratul Shu'ara cikin ƙala tara. An san ƙala tara ko? Kaga wannan sai a addu'a. To ka je ga abin da Fir'auna yake faɗa wa Annabi Musa, raddin maganar da suke wa juna da maganar da yake ga Allah. Da fa zai tambaya game wai wa ma rabbul alamin, menene kuma ubangijin talikai? Jama'a ce wa man rabbul alamin ba zai faɗa ba. Amma da yake Allah Allah ne. Sai Fir'auna ya nufi kashe Annabi Musa. Sai aka Annabi Musa cewa ya fita ya bar garin. Annabi Musa yana barin gari, Fir'auna ya ji labari sai ya biyo shi. Annabi Musa yana gudun tsira, shi da jama'a sai suka je suka tadda katar ruwa a gaban su. Mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, ga su nan za su cafke mu, za su riske mu. Amma Annabi Musa saboda yaƙini da Allah ce kalla inna ma'iya rabbi sayadin, ya ce ba haka ba ne, Ubangijinmu yana tare da mu, zai tseratar da mu. Daga nan sai Allah ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fa kana kullu firqin qad tawd al-azim. Sai Allah ya Annabi Musa wahayi cewa wannan ruwan da ke shi da wannan sandar taka. Ai dama Allah ya ce ma tilka bi yaminika ya Musa, ya ce ji asaya atawakkau alaiha wa hushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. To wannan mana cikin ma'arib ukhra. Da haka ruwan nan ya daskare sai ga hanya. Annan Musa kawai sai ya ga hanya ya tafi. Kamar nan ne ruwan. Annan Musa ya shigo shigo, mutum na ƙarshe daga jama'a Annabi Musa yana zuwa nan. Mutum na ƙarshe daga jama'a Fir'auna ya gama shigowa, ba su wuce iya nan ba. Sai aka ce ruwa ya dawo. Fir'auna da ya ga ruwa zai cinye shi ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila, amma ba gane ba wa ana minal muslimin. Ya ce na yi imani babu abun bauta ta bisa cancanta sai Allah da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Ba gane ba ni Fir'aunan nan shi fa nake nufi ba ni ba. Shi Fir'auna minal muslimin ya ce shi ma yana daga cikin musulmai. Haka ya ce. Shine Allah ya ba mu labarin halakar da ya masa a cikin suratu Yunus. Yace wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana min al-muslimin. Allati al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran min an-nas an ayatina laghafilun. An gama da tarihin Fir'auna duk da girman kansa, amma fa Allah da kansa ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. Duk wani mai barna to ga shugaban sanan Fir'auna. Kai wani gurin ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah fa da kansa ya ce lalle Fir'auna yayi dagawa a bayan kasa. Allah ne fa ya faɗa. To wannan shine abin da ya zama ƙarshe. To kuma duk mutumin da ya zama haka, wannan abin shine zai biyo baya. Naka ne sai ta a gare mu, wallahi abin da ya fi zama dole shine karatun Qur'ani da na addini da sana'a. In lokaci ya baka dama ka hada da karatun boko, amma kar ka zo na baka komai. Bature ma ta yi an idle mind is a devil workshop. In baka zo kana da dan aje malam magama, idan baka ba wa kanka aikin yi ba, shaidan zai baka aikin yi. Dan Allah yanzu matasan nan da muke da ku iya cikin masallacin nan, a ce kowa yana da sana'ar da zai yi masallacin nan alkawarin 500 a sati. 500 a sati. Iya na cikin masallacin nan. Nan Allah da sati dubu nawa za mu tara. Na je na ga 'yan agajin Izala, na gabatar musu da fefa ranar wancan satin lokacin da ce mana taho daga Gombe a Bauchi. Da na ga yawan sun cika wani hall, sai na ga cewa ga wani resources da za yi wa addini aiki da shi amma ba aiki da shi. Wanda wannan yasa na ce in Allah da sai na rubuta shugaba Balalo rubutu na danka masa ko na ba shi shawara ta baki. Wa'annan 'yan agajin a ce duk sati mutum zai iya yana da sana'ar da zai iya taimaka ƙungiyar Izala da ₦100. Ba jami'a da ake gina a nan Jigawa ba, in za a sa jami'a uku a gaba, a sa wata a Kano, wata a Abuja, wata a Jigawa, wallahi duk sai an gama da su. Amma ba mu amfani da abin da ya kamata. In an tara kuɗin za a gina jami'a ta Assalam, mu ɗauki kuɗin gaba ɗaya mu kai shi jami'ar Assalam. Saboda ƙa'ida, bari in gaya muku abin da ya sa mutane da yawa ba sa taimakon addini. Ba wai masu taimakon addini ne suke yin cuta ba. A'a, kun zo kun ce za ku sai carpet, solar ku tana ba ku matsala, sai kuka zo ku sai batara guda uku. Shi fa wanda ya ba da kuɗin sa gane ke cuta saukai, saboda bai ga carpet ba. Batirin solar kuka je kuka sa kuma a koye yake, to waye zai da kuɗi? In ka ce da mutum za ka gina so kawai, to kar ka sai Qur'ani ka sa a masallaci. Ca zai daga Saudiya an kawo muku taimakon Qur'anai, shi ko cinye kuɗin gwace su ka siya. In kuna so mutane su ringa taimakon ku a masallatan, in kun ce za ku sai wannan table din a gan shi, in kun ce za ku sai wannan carpet din a gan shi, in kun ce za ku cire wannan ku faɗaɗa wundan, sati mai zuwa in ya zo ya ga tafkeken windo a nan an sa mai burglar da glass, to wannan shine zai da an yi amfani da kuɗin sa. Wannan yasa za ka samu hatta a cikin malamai ana bani labarin wani ya yi karatu ya faɗa, wai yana cewa wai ai wa 'yan siyasa uzuri, wai ɗaliban ilimi da ake kiransu da sunan malamai, wai su ma macuta ne irin wannan 'yan siyasar. To kaga in dai wannan malamin da gaske ne ba ƙarya aka yi masa ba ya faɗi wannan, to shi wannan magana tasa zalunci ce. Wallahi sai ka kalli ɗaliban ilimi a 100, zai wahala ka samu guda uku wanda za su ringa yi ba daidai ba alhalin suna sani. A 100, amma 97% za ka same su mutanen kirki ne, suna kiyaye amana, suna kula da abin da ya kamata. Mutanen da kullum suna cin karatun Ƙur'ani da hadisi. In dai ya faɗo wannan magana ba ƙarya aka yi ba, zalunci ce. Zalunci ce. Yanzu idan na zo na ce ma a cikin malaman da suke karantarwa a garin, ga yamun mucuci guda ɗaya, na baka aikin yi. Na baka aikin yi. Kuma haka kowane gari in ka je na baka aikin yi. Ko mutanen da suka iya riƙe mutuncinsu da addininsu a cikin talaucin da suke ciki, su ne za ka zarga da waɗancan la'anannu macuta azzalumai, waɗanda 70 to 80% ɗinsu dukiyarsu ta haramce, cinsu da shansu da suturarsu da gidansu da motarsu, mafiya yawansu 60 to 70 to 80% dukansu ɓarayi ne. Ka zo kwatanta su da mutanen kirki, in banda kai, in banda zalunci. Kuma kai ka tsarkake kanka a labarin da aka ban, ka ce kai in akwai wani yanda yake da corruption tsakanin kai da shi ya fito ya tona ma asiri. Kai mai tsarki ne, amma duk sauran ƴan uwanka ɗaliban ilimi macuta ne. Wannan wani irin zalunci ne. Wani irin zalunci ne. Wannan zalunci ne. Mutanen da ba su aiki sai sallah da daddare, sai azumi, wani da ƙyar yake ci. Wallahi na san waɗansu ƴan uwa da muka rayu da su, wani lokacin in mun tashi za mu yi sahur ba mu da abinci, da gyaɗa muke sahur. Wani sa'in da mangwaro muke sahur tare da su. Duk wannan ka sa su a cikin wannan lamarin. Saboda kawai ko ka ba kanka kariya ko ka ba wani kariya. Wallahi tallahi bambancin ɗaliban ilimi da 'yan siyasa wallahi ya kai bambancin ƙasa zuwa sama. Wallahi ya kai wannan. Domin sai ka tara 100 baka samu guda uku zuwa biyar wanda waɗannan macuta ba ne. Su kuma 'yan siyasa sai ka tara 100 za ka samu 90, 80, 70 ɗinsu duka kuɗin haram suke samu. Suna gama sai a kai su EFCC, sai ga suna yin court order. Ba haka suke yi ba? Ka kama su? Kai ka taba ganin Ustaz an kai shi aje wata yayi wata court order? Ku kai shi mana.
To kaga wannan ko dai so mutum so yake ba kansa kariya akan wasu abubuwa da yake wanda Allah ne kaɗai ya sani in yana yi, ko kuma a irin wannan laifin ka san yanzu yan bid'a kana cewa abu kaza bid'a ne, sai a ce kai ma kana bid'a, ka sa malam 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 yanzu bid'a ce. Kaga bai ma san me bid'a ba kenan. Duk mutumin da yake laifi, duk mutumin da ga so yake a ce da shi da wani suna laifi, to laifin yake yi. An ba laifin yake ba, ba yadda za a yi ma ya ce wani yana laifi. Addinin musulunci bai umarni da rufe asiri ba, mun satara musliman satara hulla. Wallahi fitinar da muke ciki yanzu shine abin da zan rufe da shi na ƙarshe. Wannan 'yan siyasa da kake gani, bayan sun sace mana dukiya, sun jahiltar da kwakwalwarmu, kuma so suke sai sun zo sun lalata mu a ɗaiɗaiku ko sun lalata mu a gaba ɗaya. Ta yaya za su lalata ka? Da imaninka da tsoron Allahnka, su ringa baka kuɗi don ka kare su. Ina ma laifi ka karɓi kuɗin nasu, dama sun cuce ka. In ya so sai kai bayanin gaskiya. Ko ba abin da ke jawo mutane wannan sai rashin sana'a. Mutum yana so ya sa riga, yana so ya sa hula mai kyau, yana so ya gina gida, yana so ya hau mota, amma kuma bai da sana'a. To kaga dole irin waɗannan abubuwan su ne za su faru. Kuma a ringa ƙoƙarin sai an ce su wani suna da laifi, sai an ce su wani suna da laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man satara musliman satara hulla, duk wanda ya rufa musulmi asiri, shi ma Allah zai rufa nasa asirin. Kai ka ce kai baka da laifi, amma kuma kana so ka lalata ƴan uwanka, ba daidai ba ne. Mafiya yawan ɗaliban ilimi da malaman su mutanen kirki ne, wallahi ko haram ba sa ci. 95 to 97 ɗinsu wallahi ba sa cin haram. Wai na daga cikin hujjar da aka ce ya faɗa, wai ai dan ba su samu dama ba ne. A wace shari'a ake hukunta mutum in bai yi abba? A wace shari'a ne wannan? In ce wani fa da an ƙyale shi zina zai yi, ta yaya? Wani da an ƙyale sata zai yi, ta yaya? Ka bari sai yayi, sai shari'a ta mai hukunci. Kuma in kai kaɗai ka san yayi, me na faɗa? La'alla so kake, la'alla ni ban ce wai shi wanda ya faɗi wannan magana wai yana da laifi, wallahi ban faɗa ba. Amma dai wannan ɗabi'u ne na mutanen da in suna da laifi suke irin wannan maganganun dan su rufe laifinsu. Misali, ni yanzu ana san tsakanina da Allah da tsakanina da 'yan siyasa. Na sani, shi isa ni ba wata jam'iyya da ba zan in ta laifi ba zan ce ta yi laifi ba. Yanzu ni a Kano ce ake ce min ɗan APC ne ni. Amma ana neman wanda suke yaƙar cire subsidy, waɗanda suke yaƙar tax reform bill, waɗanda suke yaƙar wannan wahalar da ake ciki, to na tabbatar ba wai a Kano ba, a Najeriya ma sai an lissafa da ni. Kaga inda ni ɗan APC ne, ko kuma ina da wani scandal da NAPC, ko sun taɓa bani kuɗi ne musu wani aiki, ko na taɓa cutar su, kaga lokaci ya zo da ba zan iya magana ba, wanda kuma ba wani ɗan siyasa da ba zan iya magana a kansa ba, don ba wani ɗan siyasa da ya isa ya ce ni na taɓa yin wata alaƙa da shi ya bani kuɗi na mai wani aiki, ko kuma ya bani kuɗi na cuce shi. Babu shi. Inda shi ya rufa min asiri, Allah ya isa. Da haka idan APC ta laifi zan faɗa, NNPP ta laifi zan faɗa, PDP ta laifi zan faɗa. Sannan in wani ya nagarta a ciki zan faɗa. Dan kai da zan faɗi nagartar wannan baka so, ba wani abu tsakanin da kai, inda akwai kuma ka fito ka faɗa. Ba na goyon bayan kowa ni, ba wanda nake goyon baya. Kuma kowanne daga cikinsu za mu iya yin aikin alkhairi da shi, kowanne daga cikinsu. Yanzu bari muku misali. Alhaji Murtala Sule Garo shine tsohon kwamishina na local government. Bayan ya gama, ya ɗauko foundation ɗinsa ya bani ni, ya ba ya ce in gudanar da shi. Bayan Allah nan duka da gansu suna cikin foundation ɗin nan, bal ma su suke yin aikin. Ni kawai aiki na in sa a fitar da kuɗi da za a yi aiki a bayar. Sai ya zama very rare za ka ga cewa na raka su, don za a iya lissafa tafiyar da ni tare da su. Kuma yadda muke aikinmu, akwai wanda shi yake ajiye kuɗi, su suna yin aiki, ni ina cewa a ba da kuɗi. Da haka babu ha'inci ta fuskar su, babu ta fuska ta ba ta fuskar mai ajiye kuɗi. Yanzu nan maganar wata mata muke yi, za a yi mata aiki, aikin da aka lissafa 430, la'alla kafin ma a je kan aikin sai wata 430 nan ta mutu ko wani abu makamancin wannan. Yanzu haka akwai matar da aka yi mata aiki ta karye a cinya, tana buƙatar 700,000 da wani abu za a yi mata aiki. Muna nan muna ƙoƙarin yadda za a yi mata aiki.
Kafin nan mun sa an yi wani aiki na 700,000 da wani abu. To wannan ita alaƙar mu. Kuma wannan ba zai hana in jam'iyyar ta zo da rashin gaskiya ba ne bayani. Dan ni abin da ya haɗa mu da shi shine foundation, ba jam'iyya ba. Misali, mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ko yau na ga wani mara lafiya, in na kalli yanayin sa yana da yadda zai zan mai waya in ce mara lafiya kaza, kuma zai biya a je a mai magani, ko ya bani, ko kuma in tura mai da account ya tura asibitin ko gurin masu maganin a mai magani. Na ga wani mutum gidansa ya rushe, na gaya musu sun gina masa. Na ga wani mutum ya gina gida an kewaye shi da leda, na gaya deputy gwamna na da Nasiru Yusuf Gawuna, ya je ya gina mai gida, gidan da ko ni in na samu zama zan gida amarya a cikinsa. To wannan ita alaƙa, wannan ita alaƙa. Kuma wannan ba zai hana in gwamnati sai ba daidai ba zan faɗa, amma ba daidai ba ne a kalli mutanen da suke ba su da laifi a ringa cewa wai suna da laifi kawai dan wata manufa da take cikin rai. Da haka ba abin da zai taimaka mana duk mai maganin matsalar nan da ƙarshe ina gaya muku, bayan karatu ku yi sana'a. Kada ka je ka gama ɗangale wando, ka gama barin gemu, kana ci za a suwaki, kuma babu sana'a, ka je ka kaucewa hanya ta wata hanyar. Imani da aiki nagari in kai sai ka kare shi. Imani da aiki nagari in kai sai ka kare shi. Kamar mutumin da ya la ilaha illallah ne kuma yake yin abin da zai rusa ta, ai babu ita. Kamar mutumin da yake neman albarka ne amma baya kyautata wa iyayensa, a yana ta banza a rayuwa. A nan gurin mutane da yawa suna faɗuwa, kaga mutum ga sallah, ga azumi, ga kaza, amma tsakaninsa da iyayensa babu alkhairi. Malamai suka ce saboda kimar iyaye a wajenka tare da kishin da Allah yake da shi, iya gama cewa bautata mun, next abin da zai ce sai ce kyautata wa iyayenka. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce me? Wa bil walidayni ihsana. Wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, sai ce me? Wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Guri uku Allah yake wasiya da iyaye: wa wasainal insana bi walidayhi ihsana, wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bi, wa wasainal insana bi walidayhi husna, wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wa wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn, wa wasainal insana bi walidayhi ihsana. Duk wa'annan ayoyin fa iyaye Allah yake cewa kyauta, kai kuma kawai ka zo kuna faɗa da iyayenka. Ga hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakr Nufai ibn al-Harith. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai: ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir? In an tara manyan laifuka, a cikin manyan bana za a gaya muku wanda yafi kowa girma ba? Baran dan wani misali da tije su mun haƙuri dan a fahimta. Nan duk iyayenmu ne manya, sai a zai ce a cikin manyan su iya manyan za a faɗi wanda yafi kowa girma a ciki, ko babu? To kaga wannan iyaye kenan mutanen kirki. Amma a zinubai akwai manya. Manzo Allah ce bana gaya muku a cikin manyan kuma wanda suka fi girma ba? Yanzu an gane? Suka ce gaya mana ya ma'aikin Allah. Na farko sai ce al-ishraku billah, shirka. Na biyu sai ce wa uqul walidai, saba ma iyaye. Daga shirka sai saba ma iyaye a laifi. Kila hadisin da zan rufe da shi shine hadisin Abdullahi dan Abbas dake cikin al-Adabul Mufrad. Wani mutum ya je nemi auren wata mata, sai ta kishi za ta aure wani, sai ya je kashe ta. Daga baya sai imani ya zo masa yana so ya tuba, sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu Abdullahi dan Abbas, ya ce na je zan aure wata mata, ta ƙi ni za ta aure na kashe ta, amma yanzu imani ya zo min ina so in tuba. Musamman Abdullahi dan Abbas zai ce masa, sai ya ce mahaifiyarka tana raye? Sai ya ce ba ta nan. Ya ce gaje kai ta istighfar, bai wa Allah ya fi ma. Bayan ya tafi, wani daga cikin sahabban Abdullahi dan Abbas suka ce masa ya zai kisan kai ka tambaye shi mahaifiyarsa? Yace ban san wani aikin nagarta ba da Allah zai ji daɗi idan ka yi shi ya baka lada ya kuma karɓi tubanka ya sa ka aljanna irin kyautatawa mahaifiya. To dan Allah ka yi tunani, yaya alaƙa ka take da mahaifinka, yaya alaƙa ka take da mahaifiyarka? Wallahi in dai da matsala kana cikin matsala. In dai da matsala, in dai mahaifiyarka ba za ta ce ma Allah ya ma albarka ba, wallahi kana cikin matsala. Da muka fito za mu taho, sai da muka ɗau hanya, sai na tuna ban ji na mahaifiyata sallama ba. Sai na kira ta a waya, na ce Hajjaji na yi laifi, ki yi haƙuri. Ta ce me ya faru? Na ce wallahi wa'azi zan je Jigawa, amma na manta ba.
Ko ba a haife ka ta hanyar aure ba, in ka bi Allah za ka shiga aljanna. Idan baka bi Allah ba, ko an haife ka ta hanyar aure, wuta za ka je. To amma za ka ga wannan ma yana cikin lissafin da mutane suke lissafawa kan cewa wannan da ba ɗan halal ba ne. Sai a ce shege ne. Kalmar shege ita ce kalmar da Bahaushe ke amfani da ita. Me ma'anar shege? A wanda bai da uba shine shege? Eh. Ma'anar shege fa ne a fahimta ta kamar ɗan iska kenan ko? Eh? Kamar ɗan iska kenan. Tunda za ga kamar ko yaron da aka haifa ta hanyar halal, in ya baka haushi sai ka ce mai, in zage ya zage sai ka ji an ce mai shege. Kaga kalma ce wacce take wa. Shi yasa musulunci ya duba cewa misali da za a zo a samu li'ani tsakanin mata da miji, uban yaro ya ce ya yi rejecting ɗin wannan ɗan da matan ta haifa, ya ce ba nashi ba ne. Yana suspecting ɗinta kan cewa ta yi zina ne, ba cikinsa ba ne. Saboda musulunci ya kiyaye mutuncin yaron, madadin kuma shi uban bayi da shaida, amma dai shi ya ce kawai, musulunci kuma ba zai tilasta masa ya karɓa ba. Amma a nan sai a ɗauki wata mataki don kiyaye mutuncin wannan yaron da aka haifa. Sai Allah ya ce ko ku yi rantsuwa. Sai miji ya rantse, sai matan ta wa, sai matan ta rantse. Kowannensu sai ya rantse, matan ta rantse ta ce wallahi wannan ɗan naka ne. Shi ma mijin ya ce wallahi tallahi ba nawa ba ne. Kaga idan aka yi wannan, na farko dai aure ya mutu. Na biyu kuma wannan ɗan ba wanda yake da iko ya ce ɗan zina ne, ba wanda yake iya saya wannan. Kuma duk wanda ya wannan a musulunci yana da hukuncin bulala 80 na ƙazafi. Kawai sai ya bar yaron a haka, ba a san waye baban shi, amma dai baka yi saka cewa ɗan zina ba ne, shikenan. Shikenan kawai sai a bar shi a haka. Da an zo al'amarinsa yana wajen wa? Yana wajen Allah. To wannan duk matakai ne da musulunci ke bi. So amma galibi kuma mutanen banza fa suka yi suka ne ga mutanen kirki. Mutumin kirki ne in sun san a da yayi wani abu, daga baya sai su zo su soke shi da wannan abin ba don komai ba sai don kirkinsa ne a yanzu. Wannan ita ce ɗabi'an mutanen banza a kodayaushe. Misalin da muka kawo sati 2 da suka wuce, sai muka kawo misalin Fir'auna dawa da Annabi Musa. Annabi Musa kuskure aka samu yi kisan kai, amma Fir'auna da ya tashi masa, da Annabi Musa ya zo yi wa Fir'auna wa'azi cewa ya bar azabtar da Bani Isra'il. Fir'auna sai ya ce masa wa fa'alta fa'alataka allazi fa'alta, sai ya ce wa anta minal kafirina. Sai ce qala fa'altu wa idan wa ana min ad-dallin. Yace kai ne zaka zo ka mun wa'azi bayan akwai tuhuman kisan kai a kanka? Mutum nawa Annabi Musa ya kashe? Mutum ɗaya ya kashe bisa kuskure. Fir'auna mutane nawa ya kashe? Ya kashe mutane dubunnai, amma wanda ya kashe mutane 1000 shi yake tuhuma wanda ya kashe mutum ɗaya da laifi. Wannan ita ce real definition of injustice. To haka mutanen banza suke a kodayaushe. Kar ka ɗauka wai in ka zo ka tadda mutanen banza suna zagin wani na kirki, ka ɗauka wai su ɗin na kirki ne, ko ka ɗauka cewa su ɗin sun fi shi kirki. Kowannensu da yake zaginsa, da za a taɓa laifinsa sai kaga ya ninka na wancan 10. Amma su ne masu jojin ɗinsa, musamman a wannan zamani da muke ciki. Wani ma za a ga a social media ne yana zagin malaman addini, amma fa shi ɗin da kake kallonsa, Allah kaɗai ya san guraren da ya je neman aure aka ki bashi aure saboda rashin kirkinsa.
Amma da shi ne zaka ji ana magana na cewa malamai sun lalace. Shi ne yake cewa sun lalace, shi gyararre ne? To kaga yadda duniya ta juya, yadda duniya ta juya. To saboda haka kaga haka sifar mutanen banza yake a koda yaushe, shine na rufe laifin su. Shi yasa da Allah ya tashi magana game da duk masu irin wannan ɗabi'a cikin Suratul Hujurat, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, sai ce asa an yakunu khairan minhum, sai ce wala nisa'un min nisa'in, sai ce asa an yakunna khairan minhunna. Sai Allah ya ce wala talmizu anfusakum, sai ce wala tanabazu bil alqab, sai ce bi'sa lismul fusuqu, sai ce ba'dal iman. Allah ya ce kar ɗaya daga cikin hukuma su imani ya dinga yin izgili da gatse da baƙaƙen maganganu zuwa ga wasu mutane daga cikin ‘yan uwanka mumunai. Mai yiwuwa wanda kake kyara kake aibantawa a kodayaushe, mai yiwuwa ya fi ka alheri a wajen Allah. Haka nan a cikin ɓangaren mata, mai yiwuwa ta fi kuwa alkhairi a wajen Allah a sanda kuke kyaranta saboda wani kuskure da zamiya da ta samu ƙwaya ɗaya. Kuma haka abin yake kamar yadda Allah ya faɗa. A galiban duk mutanen da kaga sun zauna suna sukan wasu, suna cin mutuncin wasu da wani kuskure ƙwaya ɗaya, sai ka duba cewa su wannan su perfect ne a cikin mutane, sun tsarkaku 100%. Shi yasa masu hikima suke cewa before you judge me, make sure you are perfect. Kafin ka zo ka min hukunci, ka min hisabi, to kai ka tabbata cewa ka tsarkaka da abin da kai kake tuhuma na akai. Kana iya biyowa layi ka gana dukan barawo barawo ko ya yi sata, a cikin masu dukan kuma akwai wa? Akwai barawo. Ana samu ko ba samu? Kana iya gana an biyo barawo barawo a tare a tare, a cikin masu biyo shi akwai wa? Akwai barawo. Maka da wani ya ce mun biyo barawo a guje, muna a tare barawo barawo, da na biyu shiriri a gaba, da ya sha wani lungu sai ya je kobo 1000. Sai da take da tsaya da ce ku bi shi na gaji. To kaga shi ke na magana ya kare. Ya ce da take 1000, na ce ku bi shi na gaji. To kaga shi ba wani ƙaramin ɓarawo ne a wajen. To haka abin yake.